Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Sai kuma ƙarin bayani da ke so in yi shine maganan zanga-zanga. Alhamdulillahi, ƙungiyoyin izala ɗin nan duka guda biyu, idan da mu musu adalci, da ta Kaduna da ta Jos, wallahi ni ban taɓa ji sun yi umarni da cewa wani fito ya zanga-zanga wa gwamnati ba. Ban taɓa ji ba. Hasali ma nakan sukan cewa aqida ta Ahlus sunna ba a zanga-zanga. Wanda suke zanga-zanga 'yan shi'a ne. An gane wannan? Wannan dole ne mai adalci. Abin da nake son yi a taliki kuma shine dole mu bambance khalifa da wanda ba khalifa ba, da kuma irin khurujin da ake yi. Imamu na musulmi wanda ke shugabancin musulmi gabaki ɗaya shine ake ce masa ko dai amir ko khalifa, shine kuma ake masa mubaya'a a musulunci. Irin sa ne ma manzo Allah ya ce wanda ya mutu ba mubaya'an wani shugaba a kansa yayi mutuwa irin ta jahiliya. To idan akwai khalifa ko amirul mu'minina yana shugabanci, waɗansu suka ɗauki makami a kansa suka ware gefe, shine khuruji ɗin, suka zama bugat, 'yan tawaye. To wannan ba shugaba ba, ya halatta dukkan al'umma musulmi su taru su taimaka ma shugaban a yaƙe su, a dawo da su daga wannan khuruji ɗin ne. Domin inna yadallahi ma aljama'a, wanda ya khuruji wa yuridu an yufarriqa jama'atahum, wanda ya khuruji wa shugaba ke so ya raba al'umma musulmi, ya halatta ma a kashe shi. An fahimci wannan? Shugabanni namu na yanzu 'yan siyasa waɗanda su ba mu baya ake musu ba, ba kuma khalifofi ba ne. Ba za mu ɗauki siffan khalifofi na can da ake musu mubaya'a mu ba mu waɗannan ko gwamnoninmu ko shugabanninmu ba. Me yasa ba da mu ba su ba? Akwai dalili. Su ana zaɓen su ne ta hanyar demokuraɗiyya. Ka jefa ƙuri'a ma wadda kake so, ba kuma kan tsari na musulunci ba. A demokuraɗiyya ne ta Amerika, ta yammacin duniya ake zaɓa. Su a wurinsu daga cikin gishirin demokuraɗiyya shine idan ka bayyana ra'ayinka akan yadda shugaba yake mulkinka, kuma su yin wani a wurinsu su masu demokuraɗiyya ɗin ba kuruji ba ne, ba tawaye ba ne, tsarin ma kenan. Misali, kun zaɓi shugaba akan cewa zai jawo muku wutar lantarki, ko gwamna zai kawo muku asibiti, zai muku hanya, zai biya fansho, zai biya gratuity, zai ba da kuɗin hutu, zai ba da kuɗin promotion. Za a ɗebi ma'aikata, za a biya albashi akan kari. Sai ya zanto duk wannan bai yi ko ɗaya ba. To a demokuraɗiyyance ya halatta ka fito ka bayyana ra'ayinka cewa wannan yadda ke mulkin ka ɗin nan ya saba alƙawari kuma baka yarda da shi ba. Wannan demokuraɗiyya ne. Ko mu gane ba ne? A demokuraɗiyya ce ya halatta. To dama shugabanci na musulunci, na tsarin musulunci, shugaba ba zai zo ya muku alƙawari ba kafin kuma san waya ce zai muku waɗannan abubuwa na duniya. Ya ce a'a, zan muku hanya, zan muku kaza, zan muku kaza, in ban yi ba ku sauke ni ko kar ku ki zaɓa na. Ba a wannan. Duk wani shugaba in ya zo yakan ce ne ati'u ne ma ata'atullaha azza wa jalla, kamar da Abubakar ya faɗa, ku yi min biyayya idan na bi Allah da manzonsa, idan na saba fala da'ata li alaikum, in na saba ma Allah ba biyayya, ko ne umarni da saban Allah. Sai sake cewa la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatillah, ba a bin wani wajen saba ma Allah, kowaye shi kuma ka'ina man kana. An gane wannan?
To na so in ɗan faɗaɗa, to amma na ga kaman kun ɗan gaji ba a yi sallan isha'i ba, kuma akwai 'yan abubuwa da dama da nake so ɗan saƙon da nake so in isar akan maganganun da shi Malam Adam Baffa Hotoro yayi, wanda ya kamata a ce dan samu da ɗan yi ta'aliki a kansu. An gane a kira sallah? A to ai ya kamata idan muka kira sallah sai a yi sallah kawai a wuce. A takaita? To insha Allah ko dan takaita. Ya yi magana kan abin da ya shafi wannan halin da muke ciki na kafurta mutane don an saba wa ra'ayin mutum ko fahimtar mutum, musamman ce furu'ul fiqhiyya. In aka saba wa mutum a kai sai ka ce mutum zindiki, ko dai a taƙaice ka kafurta shi. Har ma yake maganan cewa ai gara ma khawarij a wannan ɓangaren. Yace su khawarij sukan kafurta wanda ya aikata laifi ne babba. Haka ne? To su waɗannan ba wai ka saba ma Allah kai laifi babba ba ne, a'a, saba musu akan ra'ayinsu ne ko aqidarsu ko masabarsu. Wannan abin da ya faɗa haka ne. Wannan kuma shine abin da ƴan izalan Jos suke yi. Kaga cin naman yanka da ba sa yi, ba sun gina shi ne akan cewan waɗanda aka ki cin yankan sunan, ba sun gina su ne akan cewan suna irtikabi na kabira ba, suna manya-manyan laifi, ba haka ba ne. Ƙin yin sallama ba haka suka gina ba, ƙin bin sallah ba haka su gina ba, ko gane ba ne, ƙwace mata ba haka suka gina ba. Kai sun yi wannan gini ne akan kawai ƙungiyarsu, in baka cikinta kai ba musulmi ba ne. Dan ba mu taɓa jinsu sun fito sun ce wanda ya aikata kaza ko shan giya ko sata ko zina suka ce masa kafiri ne ba, don haka ba za mu bi ba wannan ba ne, wannan ba ita ce aqidar su ba. Ba kuma wata aqida ce wadda aka santa sananniya a Qur'ani da hadisi ba, wadda idan ka saba su ce ka kafirta ba, ba haka ba ne. Mu abin da muka fahimce su kawai son zuciyarsu ne na in ka saba ma ƙungiyansu in ba sa ganin ka a cikinsu. Don na ba ku misali cewa duk jahilcin mutum, duk rashin istiƙamarsa a addini, duk rashin islahinsa a addini, kuma duk ɓarnarsa in yana shan giya ko yana sata ko yana komai, in yana cikinsu, to ba sa masa irin hukuncin da suke yi wa sauran mutane. Su a wurinsu ɗan uwa ne. Haka ne ko ba haka ba ne? A wurinsu ɗan uwa ne. In ya yanka ma za su ci, in ya wuce ma za su bi shi sallah, za su iya ba shi aure ma. Za ka ce a cikinsu ba masu saɓon Allah ne? Ba muna kallon su ba ne? Musulunci bai da ka tona asirin mutum ne, ka ce yana kaza yana kaza idan yana laifi tsakaninsa da Allah. Ba don haka ba, akwai waɗanda zan ce maka na san wane yana laifi kaza, ya san wane yana laifi kaza, amma musulunci bai yarda da wannan ba. Amin. Saboda haka nan su suna kafirta mutane ne don an saba ma ra'ayinsu. Amma ta yi su ce maka kun taɓa jin mun fito mun ce ma wane kafiri? Kun yi gani? Gani? Bayan haka a ɗauka ma ba ku fito ba, a ɗauka ma min babu taslimi jadali, wanda kace ba za ka bi shi sallah ba, ba za ka ci yankansa ba, ba za ka ba shi aure ba, in ya mutu ba za ka je janazarsa ba, in ka haɗu da shi ba za ka masa sallama ba, in ya maka sallama ba za ka amsa ba, sai dai ka ce yawwa dai. Dala daga cikin matsaloli na addini da wanne ne ka dogara kai masa irin wannan hukunci in ba kafirci ba ne? Sai kafiri. Wannan kafirci, ka kafirta shi ne kawai, ko ka faɗa ko kar ka faɗa. In ka ce ɗan bidiya ne, ɗan bidiya na bin sa sallah. Ka je ka duba cikin Sahih Buhari, salli khalfahu wa alaihi bid'atahu. Kai sallah bayan sa bid'an sa ta, ku duba cikin asar ne abin Hassan al-Basri ne cikin Sahih Buhari.
Ana sallah bayan ɗan biɗa, amma biɗar da bata kai shiga kafurci ba. An gane wannan? To amma me yasa su duk wanda bai tare da su su ce kar a bi sallah, kar a ci yankansa, kar a masa sallama, kar a bashi mata, in an bashi ma a ƙwace? Wallahi tallahi sun masa hukunci da cewa kafiri ne, saboda ba aure tsakanin musulma da kafiri in ba Ahlul kitabi ba. To su ba su yadda ma da ahlul kitabin ba, ba su ma yadda da su ba, ba su yadda yanzu akwai Ahlul kitabi ba. Wannan cikin aƙidunsu. Saboda nan wannan ƙarin bayani ne akan abin da shi Malam Baffa ya faɗa, Allah ya saka masa da alheri. Da yana cin haƙƙin kuma ba ku ɗan dama ku yi tambayoyi ɗaya, biyu, uku, yana cikin dama idan mutane suka yi aka ɗan gabatar da abubuwa, haƙƙinsu ne a ba su yi tambaya ɗaya, biyu. Yanzu bari mu fara da dama. Bismillah. Alaikum assalam.
Game da riƙe sanda lokacin huɗuba,
Riƙe sanda lokacin huɗu ba,
ko da a ce mutum yana kan mimbari, ya menene halaccin?
ko da yana kan membari. To Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana ba da fatawan cewa manzala ya riƙe sanda ne a lokacin da ba a masa mimbari ba, yana sallah a ƙasa akan kututturen dibino. Amma lokacin da aka yi masa mimbari hawa uku, baya riƙe sanda, baya riƙe sanda in yana huɗu ba, baya riƙe takobi in yana huɗu ba, baya riƙe qaus in yana huɗu ba. Allahu alam. Na'am. Wani to wani mai wata tambayar? Eh, ban ga wani ya daga hannu ba. An gaji kenan ko kun yi rimis? An yi rimis. To da yanzu masu muhadaran biyu muka saka ko uku ko huɗu, ya da ku yi kenan? Kun ga mutum ɗaya ne tak muka saka. To gobe kenan ku zo da shirin ku, ka ci abinci sosai ka zo. Na'am, to ka zama yawa, gashi an kawo wuta ma.
Ƙarin bayani nake so a yi min dangane da abin da ya faru da Umar a yayin da ya hau kan mimbari.
Eh.
Ya nemi a saurara domin saƙon zai isa. Wani ya ce a ba zan saurara ba sai ka gaya min wannan tufafi naka da yake jikinka ya aka yi naka ya zama ya ninka na kowa.
To tare da cewa akwai maganganun malamai akan wannan magana, da ingancinta da rashin ingancinta, da hassanata da rashin zama hasan ɗinta, amma dai kissan tana nuna cewa Salman al-Farisi ne wannan abu ya faru da shi, yayi wannan abu. Wasu sun yi suka ga wannan kissa, wasu kuma suna ta kawo ta akan cewa kissan ta riga ta faru. Da ya ce ku ji ku bi, ya ce ba za mu ji ba, ba za mu sai ka ga mana inda ka samo wannan tufafi guda biyu. An bai ma kowa ɗaya, ka zo guda biyu. Sai da ya ce to a cikin ku akwai Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ce gane, ce ka yi bayani yadda na samu. Sai ce nawa ne na ɗauka na baka kaɗa ya zama biyu. Sai ce masa kaji yadda na samu? Ya ce eh. Yanzu zaka ji, zaka ji, zaka bi? Ya ce eh. To a wannan ma abin da ake ganin sa, amma kisan ta tabbata, ai ba khurujin ne bil silahi ba, ba makami ya ɗauka kan Umar ba. An gane wannan? Wannan kuma huɗu ba bayani da ake yanzu ta yi magana akan khurujin da ake magana na ɗaukan makami akan shugaba kana yaƙarsa. An gane wannan? Yawwa, na'am. Ina ga za mu dakata a nan. Muna ƙara godiya wa shi Malam Adam Baffa Hotoro, Allah ya saka mu alheri. Ya gabatar da lecture gwargwadon fahimtansa, gwargwadon abin da Allah ya sauwaƙa masa, kuma Allah ya saka da alheri. Kuma tafiyan da dai Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya. Abinda da ni da shi muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da shi yayi ko ni na yi, Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.